قد يقعان في خفي الأمور ودقيقها باجتهاد من أصحابها استفرغوا فيه وسعهم في طلب الحق، ويكون لهم من الصواب والاتباع ما يغمر ذلك، كما وقع مثل ذلك من بعض الصحابة في مسائل الطلاق والفرائض ونحو ذلك، ولم يكن منهم مثل هذا في جلي الأمور وجليلها، لأن بيان هذا من الرسول كان ظاهرا بينهم، فلا يخالفه إلا من يخالف الرسول، وهم معتصمون بحبل الله يحكمون الرسول فيما شجر بينهم، لا يتقدمون بين يدي الله ورسوله، فضلا عن تعمد مخالفة الله ورسوله. فلما طال الزمان على كثير من الناس ما كان ظاهرا لهم، ودق على كثير من الناس ما كان جليا لهم، فكثر من المتأخرين مخالفة الكتاب والسنة ما لم يكن مثل هذا في السلف،
Yau ne ko bakwai. Mai kyauta yake da kalanda ta.
وإن كانوا مع هذا مجتهدين معذورين يغفر الله لهم خطاياهم ويثيبهم على اجتهادهم. وقد يكون لهم من الحسنات ما يكون للعامل منهم أجر 50 رجلا يعملها في ذلك الزمان، لأنهم كانوا يجدون من يعينهم على ذلك، وهؤلاء المتأخرون لم يجدوا من يعينهم على ذلك، لكن تضعيف الأجر لهم في أمور لم يضاعف للصحابة لا يلزم أن يكونوا أفضل من الصحابة، ولا يكون فاضلهم كفاضل الصحابة، فإن الذي سبق إليه الصحابة من الإيمان والجهاد ومعاداة أهل الأرض في موالاة الرسول وتصديقه وطاعته فيما يخبر به ويوجبه قبل أن تنتشر دعوته وتظهر كلمته وتكثر أعوانه وأنصاره وتنتشر دلائل نبوته، بل مع قلة المؤمنين وكثرة المنافقين
Wa infaqil mu'minin.
نعم، وتنتشر دلائل نبوته بل مع قلة المؤمنين وكثرة الكافرين والمنافقين، وإنفاق المؤمنين أموالهم في سبيل الله ابتغاء وجهه في مثل تلك الحال، أمر ما بقي يحصل مثله لأحد، كما في الصحيحين عنه صلى الله عليه وآله وسلم: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه.
Ya isa. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin daren Talata. Yau muna 7 ga watan Rabi'ul Thani, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan 9 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar al-Imam Shaykh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah al-Harrani al-Dimashqi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 87 a cikin wannan littafi mai albarka.
Gabar da muka tsaya a karatun da ya gabata, da malam yake mana maganar waɗanda za su saba wa Allah da manzansa. Saba wa Allah da manzansa shine saba wa Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke saba wa Allah da manzansa, to zai zanto gwargwadon yadda suka saba masa, gwargwadon yadda jahilci ya bayyana cikin maganganunsu, kuma zalunci ya bayyana cikin ayyukansu. Gwargwadon yadda mutum ya riƙe maganar Allah da manzansa, gwargwadon yadda ilimi zai bayyana cikin maganganunsa da ayyukansa, adalci ya bayyana cikin ayyukansa. Haka nan gwargwadon yadda yake saba wa Allah, yake saba wa manzansa sallallahu alaihi wasallama, gwargwadon yadda jahilci zai bayyana cikin maganganunsa, zalunci kuma ya tabbata a cikin ayyukansa. Ce duk waɗanda suka saba wa Allah da manzansa, to suna da wannan kaso na jahilci da kuma zalunci, sannan da bin soye-soyen zuciya da bin shaci faɗi, wanda wannan mafi ƙanƙantar abin da za su faɗa a cikinsa, mafi ƙanƙantar abin da za su faɗa a cikinsa kuma mafi dama-dama shine a ce sun zo da wani aiki wanda da can akwai shi a cikin shari'ar annabawan da suka gabata, amma an shafe wannan aiki. Shine mafi wato ƙanƙantar ko kuma mafi sauƙi-sauƙin kuskuren da za su faɗa ciki, su kama wani abin da akwai shi a cikin shari'ar Allah amma shari'ar da aka shafe. Wannan shine mafi ƙarancin abin da za su faɗa ciki. Sannan mafi muni shine ya zanto sun zo da wani abu wanda ya kishiyanci shari'ar Allah, wato su zo da wata bid'a wacce ta zanto kishiya ce ga shari'ar Allah. Karatun da ya gabata ce shari'a tana ɗauke ma'anoni guda uku: akwai ash-shar'ul munazzal, akwai ash-shar'ul mu'awwal, akwai kuma ash-shar'ul mubaddal. Shari'ar ash-shar'ul munazzal shine shari'ar da Allah ya saukar da ita a littafin sa Alqur'ani ko kuma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya zo a cikin Alqur'ani da sunna, wannan shari'a ce ta Allah, shari'a ce saukakkiya. Shar'ul mu'awwal shine abin da malamai suka fahimta daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna iya dacewa, suna iya yin kuskure, suna iya dacewa cikin abin da suka zo da shi na fahimta, suna kuma iya yin kuskure cikin abin da suka zo da shi na fahimta. Gwargwadon dacewarsu da Alkur'ani da sunna, gwargwadon samun daidai a cikin maganganunsu da ayyukansu. Gwargwadon yadda za su saba masu ko su kasa cin musu, gwargwadon yadda za su samu kuskure. To muka ce wannan duka mazhabobi na fiqh suna ƙarƙashin wannan. Wani abin da ijtihadi ne, suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure. Wannan shine ash-shar'ul mu'awwal. Ba a tirsasa mutum dole dole sai ya riƙe ɗaya daga cikin su ya fifita shi akan kowa. Kuma idan mutum ya fahimci wani abu daga gare su yayi aiki da shi, ba a yi masa inkari, ba za a kushe masa ba, ba za a zarge shi ba, saboda Allah subhanahu wataala ya yi hori wannan al'umma da cewa duk abin da ta kasa fahimta ta koma zuwa ga Allah da manzansa da malamai. Walau rudduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Haka nan ya ce wasalu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana idan ba ku sani ba. To amma inda kuskuren yake, wani ya ware ɗaya daga cikin waɗannan a'imma ya ce dole dole maganarsa ita ce shari'a, duk abin da ya saba wa maganarsa to ba shari'a ba ce, ko kuma duk wanda ya saba wa maganarsa to ya kauce hanyar da take ta daidai. To wannan shine kuskure, wanda shine muta'assibatul madahib suke kansa. Shar'ul mu'awwal suke mai da shi a matsayin ash-shar'ul munazzal, sai su nuna wa mutanen su cewa shari'o'i daban-daban ne da Allah ya saukar. Akwai shari'ar da ya saukar sunanta mazhabar Malikiya, akwai shari'ar da ya saukar sunanta mazhabar Hanbaliya, akwai wanda ya saukar sunanta Hanafiya, akwai wanda aka saukar sunanta Shafi'iyya. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, shari'a ɗaya ce Allah subhanahu wataala ya saukar.
Amma akan samu mabambanta fahimta akan wasu lamurra waɗanda dalilai suke jawo haka. Saboda haka baya dacewa mutum ya tirsasa mutane akan bin wani fahimta guda ɗaya, matuƙar dai waɗannan da ake fahimta ko ake aiki da fahimtar su malamai ne na Allah masu tsoron Allah, wanda duk duniyar musulmi ta yi musu kyakkyawar shaida har suka koma ga Allah. Don haka ababen girmamawa ne, ababen yi wa kyawawan addu'o'i ne, amma ba a gwara kan mazhabobinsu ba a matsayin wasu mazhabobi ne da suke faɗa da juna. An samu wannan bayan wani lokaci mai tsawo, musamman tun daga cikin ƙarni na huɗu abin da ya biyo baya, an samu wasu hassuna cewa ma ƙofar ijtihadin ma an kulle ta, wanda da yawa daga cikin malamai muhaqqiqai suka tashi suka tunkari wannan bid'a, suka yi ta yaƙi da ita. To shine malam yake cewa lakin hadha wa hadha qad yaqa'ani fi khafiy al-umuri wa daqiqiha bi ijtihadin min ashabiha استفرغوا فيه وسعهم في طلب الحق ويكون لهم من الصواب والاتباع ما يغمر ذلك. Yake cewa lakin sai dai hadha wa hadha qad yaqa'ani, ko wannan ko wannan, yana nufin ko dai abin da yake shar'ul abin nan mansukh ne, ko kuma ash-shar'ul mubaddal, wanda su ne guda biyu da ya ishara zuwa gare su. A samu wani malami yayi fatawa da wani abu na shari'a, amma dalilai sun tabbata cewa wannan abin da ya fatawa da shi an shafe shi, an shafe wannan hukuncin, sai dai shi kasancewar dalilin shafe hukuncin bai zo gare shi ba, sai ya tsaya akan fatawa da wato da fatawa da abin da ya samu. Ko kuma a samu wani wanda zai kawo bayanin da kwata-kwata babu shi a cikin shari'a, ya yi fatawa da shi, ya saba wa abin da yake cikin Alkur'ani da Sunna, saboda a lokacin wani nassi bai zo gare shi ba, ko kuma ya zo gare shi ta hanyar da bata inganta ba, ko kuma ma'anarsa ta ɓuya gare shi. Saboda haka sai ijtihadi ya yi bakin ƙoƙarinsa na ya gano hukuncin matsalar, sai kuma ya faɗa cikin abin da yake ya saba wa nassi na Alkur'ani ko na Sunna. Amma ba wai da gayya ba, ba da gangan ba. Wannan yana faruwa a cikin abubuwan da suke da zurfi, shine daqiqul umur da ya faɗa. Abubuwa masu zurfi, ba abubuwan da suke a bayyana ba. Mun sani cewa a mas'aloli na addini akwai mas'alolin da suke ƙwaro-ƙwaro a bayyane suke, akwai kuma mas'alolin da suke masu zurfi ne, ba kowa ne yake kaiwa gare su ba, ko in wani ya kai ga wasu daga cikinsu, wasu za su iya kuɓuce masa. Babu wanda zai iya kewaye kowane abu ƙarami da babba na ilimi ya zanto yana sane da shi. Zai san wani abubuwa kuma da yawa za su ɓuya gare shi. Don haka akwai wasu masail waɗanda suke da zurfi, wanda ta yiwu mutum ya yi ijtihadi wajen gano meye hukuncin wannan matsala, sai kuma ya samu zamiya. To wannan ba a sukan shi akan abin da ya samu na zamiya, saboda ba da gangan yayi ba, iya bakin ƙoƙarinsa yayi, shine abin da yake cewa bijtihadin min ashabiha, saboda ijtihadi da masu waɗannan mas'aloli suka yi, safragu fihi wus'ahum, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu, sun yi iya bakin ƙoƙarinsu fi talabil haqqi, wajen neman gaskiya. A ƙa'ida ijtihadi, wanda shine al-mujtahid, malami wanda yake masanin shari'a, yayi iya bakin ƙoƙarin shi, an yabzula juhdahu fi tatabbu'il adilla wa istiqra'il masail liyaqifa 'ala al-hukm. Abu ne da babu wani nasi a gabansa ƙarara da ya bayyana hukuncin mas'alar da ake masa. To amma kuma shi masanin shari'a ne, ya san ƙa'idojin da ake gina hukunce-hukunce a kansu. Saboda haka sai ya tsaya ya nazarin wannan mas'alar da aka yi masa tambaya a kanta, ko yake so ya bayanin hukuncinta, ya tattara abin da yake gabansa na ayoyin Alƙur'ani ko na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato hadisansa, ko kuma maganganun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran manyan magabatan malamai a ciki, har ya kai ga samun wata matsaya cewa mas'alar nan da aka tambaye ni ko da nake bincike akan ta, ya kamata hukuncin ta ya zama kaza, saboda ire-irenta sun gabata, akwai guri kaza yayi kama da wannan mas'ala, Saboda haka sai ya haɗa su a hukunci guda ɗaya. Wannan shine abin da ake cewa ijtihadi. Ba kowane gama gari ne yake ijtihadi ba, sai wanda yake ya tumbatsa a ilimi, ya san Alqur'ani da tafsirinsa da ma'anoninsa, ya san annasikh wal mansukh, ya san hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman waɗanda suka shafi hukunce-hukunce, ya san su, ya kewaye su, ya san ma'anoninsu, ya san ingancin ingantattunsu, ya san kuma raunin masu raunin cikinsu. Sannan ya san abin da ya shafi annasikh wal mansukh, ya san abin da ya shafi usul na alfiqh, ya san abin da ake kira dilalatul alfaz, ya san al'am, ya san al-khas, ya san al-mutlaq, ya san al-muqayyad, ya san al-khas, duk ya san wanda, ya san menene ijma'i, wani ijma'i ne ake itibari shi, wanne ne ba itibari da shi. Duk wasu ka'idoji dai da malamai suka shimfiɗa a wannan fagen yana da masaniya a kansu. Sannan kuma ya karanta masail na fiqhu, ko dai na mazhabar da yayi karatu da akanta, ko kuma na sauran mazhabobi ma dai ya leƙa ya gani. To wannan shi yake da damar yayi bincike akan wata mas'ala ta zo gabansa yana neman mata hukunci. Amma ba kowane mutum ba kawai da ya miƙa ya ce zai fatawa akan abin da ya shafi shari'a. Idan ba ya da wannan ala ɗin, to ya mayar da abin zuwa ga masana. Haka Allah ya ce, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya kasa mutane guda biyu, da waɗanda suke tambaya da waɗanda ake tambaya. Su masu tambayar su ne sauran musulmi duka, su kuma waɗanda ake tambayar su Allah ya kira ahlaz zikri, su ne ma'abota sanin Alƙur'ani, sanin abin da Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka waɗannan su yi tambaya, waɗannan su kuma su ansa musu gwargwadon abin da suka sani na ilimi. To amma duk yadda mutum yake da ya kai ga ilimi, to dole ne ya san wasu abubuwa, wasu abubuwa da yawa kuma su kuce masa. Babu wanda zai kewaye komai da sani. Zai san wani abun, wani abun kuma zai jahilce shi, ko kuma ya san shi ya manta. Ta yiwa ya karanta, ya sha karantarwa wataƙila ma, amma saboda launin da ɗan adam yake da shi sai ya zo ya manta. Haka za a iya masa tambaya ya ba da ansa gwargwadon abin da ya halarto a ƙwaƙwalwarsa a lokacin. Yana iya ya dace, yana iya yin kuskure. To in ya dace, to wannan ya samu dacewar lada biyu. Allah subhanahu wataala zai ba shi ladan ƙoƙari da ya yi na bincike don gano wannan hukunci. Allah zai ba shi wannan ladan ƙoƙarin. Sannan Allah zai ba shi kuma ladan dacewa da ya yi ya gano hukuncin. Shi ma Allah zai ba shi lada a wannan. In kuma ya kuskure, to yana da ladansa na farko na binciken da ya tsaya yayi iya bakin gwargwadonsa da ikhlasi. Sannan kuskurensa kuma sai a yi masa uzuri a kai. Sai a yi masa uzuri kuma a roƙa masa gafarar Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa a nan. Saboda haka shi mai ijtihadi a cikin matsaloli ƙanana waɗanda suke da zurfi ana masa uzuri a kansu, musamman idan daman can ahalin yayi ijtihadin ne, ba wai kankan baba ce, ba kawai garaje ba ne, je shiga abin da ba gonarsa ba, wanda yanzu shine yayi fi yawa. Mutane su dinga yi wa shari'a hawan ƙawara, kowa yana da bakin da zai buɗe baki ya faɗi wani hukunci na shari'a. Abin da ya jefa mu cikin halin da muke ciki a yau, kowa yana da damar ya fatawa da ƙaramin abu da babba. Yanzu fatawar a wanda ya kafirta, wanda ya zagi manzon Allah, wanda ya yi kaza, ba fatawa ce ta gama gari ba a titi. Har wasu 'yan shaye-shaye su ɗau kwalaye suna yawo an zagi manzon Allah. Zagin manzon Allah ba ƙaramin al'amari ba ne, ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma duk wanda ka jefa da wannan ya zama na a gurin Allah ba haka yake ba, hisabin ka kai da shi ba ƙanƙani ba ne. Saboda ƙarewar wato cin mutunci da za ka yi mutum kenan. Gara ka ce masa macuci ne, ya cinye kuɗin wani, ya ci amara wani, ya yi ma wani butulci. Duk ka faɗi haka yana da sauƙi. Amma ka ɗauki wata gingirmemiyar magana irin wannan, ka jefe shi da ita, saboda ya wata maganar da kai ba ta yi maka ba, ko baka gane ba, ko kuma ma da gangan. Wani lokaci ma da gangan, ba wai baka fahimci inda maganar ta sa gaba ba, amma da gangan zaka lankwasa akalarta saboda manzo Allah bai da mutunci a gunka. Baka bashi, baka san shi da mutunci ba, kawai ka ɗaukan magana sai ka ce zagin shi ne.
Inda ka mutunta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka riƙa ɗaukar maganganun mutane kana yaɓa a kansa ba. Ba za ka yi ba. Inda kana mutunta shi yadda ya dace. Saboda haka wannan ba ƙaramin buhutani ba ne. La ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman 'azima. Wato laifuka iri biyu, laifin da za ka yi wa Allah ka nemi gafararsa, wannan kai da shi ne sai ya gafarta maka, wani ma bai sani ba. Allah ce wa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfir Allah yajid Allah ghafurar rahim. Wanda duk ya aikata mummunan abu ko ya zalunci kansa, to ya aikata haramun ko kuma ya bar wani abin da Allah ya wajabta masa bai yi ba. Allah ce thumma yastaghfir Allah, sai ya daga hannu ya ce Allah ka gafarta min, Allah na tuba, Allah ba zan saki ba. Allah ce yajid Allah ghafurar rahim, zai samu Allah mai gafara ne mai jin. Kaga magana ta kare. Duk a laifinka da kai da tsakaninka da Allah, in ka daga hannu ka nemi gafara, Allah ce zaka same shi mai gafara ne, ba iya nan ba kuma rahiman. Bayan ya gafarta maka kuma ya bi ka da wani tagomashi na rahamarsa. Wannan tsakaninka da shi ne. Amma gaba da ya zo maganar haƙƙin wani sai ce wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an, aka ce thumma yastaghfirillah, nan ba maganar gafara, an gama maganar gafara a can tsakaninka da Allah. Amma nan bari'an, wanda bai ji ba bai gani ba, ka ƙirƙiri wani laifi, ka ƙirƙiri wata ƙarya sai ka jefe shi da ita. Thumma yarmi bihi bari'an, ka jefe shi da wannan ƙaryar da wannan ƙagen. Allah ya ce faqad ihtamala buhtanan, ka ɗauki wani buhtani, wato ka ɗauki wani gingirme mai laifi, wa isman azima, da laifi mai girma. To wannan idan ordinarin ƙarya ce haka, ka ce da shi azzalimi, ko ka ce da shi macuci, ko ka ce da shi ya cinye kuɗi ko wani abu, wannan shi ake wato shi kansa ya shiga nan. To ballantana kuma ka ce masa maƙiyin manzon Allah, ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, kamar yadda manzon Allah ya zama abun wasa, ya zama abun wasa a gurinka, saboda kawai ka cimma wata manufa taka. Dan kana wato ‘yar tsama da shi, ko kun raba gari da shi, ko kana bin wata hanya yana bin tasa hanyar, kawai ka riƙa jifansa da wannan gingirme mai laifi, wanda kuma a gurin Allah da manzansa shi masoyin Allah ne da manzansa. Ya za ka fuskanci Allah ranar gobe kiyama? Yaya wannan mutumin zai ganka a ranar gobe kiyama ya bari ka wuce lafiya? Wallahi ba zai ƙyale ka ba, wallahi tallahi ba zai ƙyale ka ba. Ka jefe shi da kowane abu ne watakila ya fi, amma kin Allah da manzansa haka ce ya ci mutuncinsu, wannan fa kafirci ne da ƙari, kafirci ne wa ziyada. Domin ba duka kafiri ne yake kin manzon Allah ba. Wai annabi ya zauna da kafirai masu son shi, wasu ma suka taimake shi, suna kafiran kuma suka taimake shi lokacin da zai hijira. Abdullahi ibn Urayqit da ya rako shi, ai ba musulmi ne a lokacin. Kafirai suke neman su su kashe shi, har sun sanya ta goma shi babba akan wanda duk ya gan shi ya kawo shi da rai ko da matacce, ga raƙuma 100 za a bashi. Amma shi yana daga cikin waɗanda suka taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da abokinsa Sayyidina Abubakar wajen samun mafita. Ba musulmi ba ne. Abu Talib wani irin taimako ne bai bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana son Annabi, Annabi yana son sa. Duk da bai kalmar shahada ba, amma Annabi yana son sa saboda yana baffan sa ne, bai ba shi kariya. Har da ya mutu ba kalmar shahada, Annabi ya damu. Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta. Allah ya tabbatar da cewa Annabi yana son sa. Ashe kaga ba duka kafiri ne yake kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ka dubi dan uwanka musulmi ka ce wai ya zagi manzon Allah, ya ci mutunci, ya ci zarafi, ya saki baki, ya yi miyagun maganganu. Wani irin hauka ne wannan?
Wani irin hauka ne wannan? Mas'ala babba irin wannan. A da can malamai koda suna wasu abubuwa na bid'a kuma suna ƙiyayya da waɗanda wanda yake kira zuwa ga sunna yake sukan bid'arsu, ba kasafai za su saki baki irin wannan su ce wa mutum ya zagi manzon Allah ko ya ci mutuncin manzon Allah ba. Duk wanda ya karanta tarihin Ibn Taymiyyah zai ga irin artabin da ya da malaman zamaninsa, har da masu mulki. Amma ka karanta ba inda su ce ya zagi manzon Allah. Duk da manya-manyan masail a wancan lokacin, mas'alatul ziyara, ce ba za ka yi niƙi gari ba daga garinku ka ce za ka tafi ziyarar kabarin manzon Allah, sai dai ka ce za ka tafi ziyarar masallacin manzon Allah, daga nan ka ziyarci kabarinsa. Wanda suka yi masa ca akan wannan, suka yi rubuce-rubuce su Taqiyuddin Subki, shi ma ya yi rubuce-rubuce ba adadi, amma ba su fito suka ce masa ya zagi manzon Allah ba ko ya ci zarafin manzon Allah. Magana ɗaya wasu suka iya faɗa lokacin da suka sa shi a gaba, suka ce ya yi su'ul adabi. Su'ul adab shine muna ladabi, muna ladabi shine zaki ba. Ka yi rashin ladabi, kamar yanzu mahaifinka na zaune ka zo ka wuce ta gabansa ba sannu ba gaisuwa ba abin nan, ba ca ka zage shi, amma za a ce ba ka yi ladabi ba. Ka same shi da abokansa da manya, ka tsaya ka gaida su. Wannan su'ul adab ne, amma ba zagi ba ne. To abin da suka ce da shi suka iya faɗa a gurin, saboda ya ce la yustaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a neman agajin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu daga cikin suka ce yayi su'ul adab, ba su ce yayi zagi ba, saboda duk da yadda suke fito na fito da shi, suna da wani abu na tsoron Allah a zuciyarsu. Cewa suka yi su'ul adab. A nan take wani daga cikinsu ya ce a'a, bai yadda ba. Ina jin Badruddin ibn Jama'a ya ce bai yadda ba. Ba su yi masa hukunci da wannan ba, duk da sun ga magana su ba su yi musu ba, amma ba su zarge shi da zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da ya rubuta As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul, duk a zamaninsa ba wanda ya yi wannan har yanzu, kuma ka ce shi ne mai zagin manzon Allah. Suna da wani abu na tsoron Allah a zuciyarsu da ba su iya fitowa suka yi wannan tuhumar ba, ba su yi ba. Az-Zamakhshari mai littafin Al-Kashaf, tafsirul Kashaf, Az-Zamakhshari ba mu'tazili ne, amma malami ne. Da an raba gari da shi akan hanyar sunna, shi yana bin ɗariƙar mu'tazila, amma littafinsa Al-Kashaf yana nan cikin abinan ɗakunan karatunmu, cikin littattafanmu da sauran duka sauran al'ummar musulmi ana karanta littafinsa, tafsirinsa Al-Kashaf. An san inda ya faɗa ramin mu'tazilanci, an san kuma abubuwa da ya faɗa masu kyau, saboda ƙwararre ne a abin nan a ilimin balaga, fasaha ta sanin fasahar larabci da azancin magana. Saboda haka ya fitar da wani abu na fasahar Alkur'ani da dama, da wasu da dama da suka yi tafsiri ba su yi irin abin da ya yi ba, sai dai ma su riƙa ɗauko nashi. Fakhruddin Razi a cikin littafin tafsirin sa Mafatihul Ghaib, ai kusan shi ya dukufa yana ta kwasa a ciki. Haka nan Al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan Al-Andalusi, shi ma a cikin Kashaf yayi ta kwasa abubuwa da yawa a ciki. To sun yi ta amfanuwa da shi. Kun san akwai mas'ala da malamai suke ta wato wasa ƙwaƙwalwa a kanta. Mas'ala ce ta irin an yi ilimin, an yi ilimin, an ƙoshi, an rasa ma me za a yi. Sai shiga wasa ƙwaƙwalwa. Cewa tsakanin mala'iku da salihul bashar, mutane na kirki a cikin ɗan adam, mutane na kirki da kuma mala'iku, waye fi wani? At-tafdil bayna al-mala'ikati wa salihi al-bashar. Ba wai al-bashar umuman ba. Mala'iku masu tsarki ne, masu bautar Allah ne, ba ƙaƙƙautawa. Don haka ba za a yi tafdilin su da kowa da kowa a cikin bashar ba, sai su ce salihi albashar. Waye fi wani? To wani matsala ce da suke ta tattaunawa a kanta. Wasu su ce mala'iku sun fi jinsin mutane, sun fi jinsin mutane. Wasu ce jinsin mutum, musamman salihai, sun fi mala'iku. Kowa yana kawo dalilansa.
Az-Zamakhshari yana karkata zuwa ga fifita jinsin mala'ika, kamar yadda yake a wajen Mu'tazila, abin da limamansa. Da ya zo kawo cikin dalilansa sai ya ce, ka duba inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta mala'ika Jibrilu da sifofi ɗaya, biyu, uku, sai ya sifanta manzo Allah sallallahu da sifa ɗaya. To ma huwa bi qawli innahu la qawlu rasulin karim dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Sifa nawa? Qawlu rasulin karim, rasul ne sannan karim, dhi quwwatin inda dhil arshi makin muta'in thumma amin, sifa shida. Annabi da ya tashi sai ce ma sahibukum bi majnun. Sai yake cewa a duba a ga tazarar da take tsakanin sifofin nan guda biyu. Haka ya faɗa kawai. Malamai suka ce kai su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba su tuhume shi da wani zagin Annabi ba, saboda sun san ba makin Annabi ba ne, amma shi wajen ya ba da hujjarsa sai ya zo da wani da abin da bai dace ba a janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce an sifanta shi da wata sifar da take ƙasa da sifar da aka sifanta Jibrilu da ita. In ka duba duk malamai da suka yi wannan magana, za ka ga cewa a cikin maganarsa akwai su'u adab, ba ta cewa zagi, saboda masu hankali ne, ba mahaukata ƴan ƙwaya ƴan wiwi ba, ba ƴan ƙwaya ne ƴan wiwi ba, ƴan jagaliya. Sai suka ce su'u adab, kai sa'ar adab ne. Ko a Fathul Bari abin da Ibn Hajar ya rubuta ke, ya ce wannan su'u adab ne. Na'am, su'u adab ne, bai kamata ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sifa nawa Allah ya sifanta shi da ita. Saboda haka maganar a nan magana ce ta difa'i akan Alqur'anin shi kansa da suke tuhumar cewa waƙa ce. Ba majali ba ne da a gaya musu a gurare yawa, kuma Allah ya yabi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗi sifofinsa. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى. Wannan duk sifofin Annabi ne. Yace wa innaka la'ala khuluqin azim. Sifofi da dama da Allah ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To amma a nan wata gaba ce ake magana. Sai suka ce wannan isa'atul adab. Wannan bai sa sun ɗauki littafin sa an je an ƙona ba ko an yi zanga-zanga ko saboda ba mahaukata ba ne. Amma Allah ya jarrabe mu a rayuwa cikin al'umma mahaukaciya. Sannan masu ilimin hatta a cikin waɗanda suke a tafiyar da ba ta mata sunna ba, ai akwai masu ilimi a cikinsu. Amma saboda raka wawaye ko dai su yi shiru ko kuma a'a su taya su. Su taya su. Ni dai kamar yadda na faɗa a jawabina, duk yadda nake rikici da kai dan kayi wata magana da nake ganin akwai su'ul adab a cikinta, ko akwai saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarara a cikinta, ba zan iya kawai saboda wannan maganar in ce da kai ka zagi Annabi ba. Annabi yana da daraja a gona, kuma ina ganin cewa duk musulmi in dai ba radda yayi ba ya bar musulunci, haka kawai ya fito ya zagi manzon Allah. Shi zagi in an yi shi kowa yana gane shi, ba sai ka gaya mutane ba. Ko yaro ka zaga za ka ga ya fashe da kuka, zai je gaya baba shi ka zage shi. Ba makaranta ake zuwa sai an karantar da kai ake gane zagi ba. Wannan shine asab, duk wani yare kuma yana da zagi. Amma ka ɗau ta magana wadda sai an zauna an yi ta bayani sannan a maida ita ta zama zagi, sai kuma ka yaba ta kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anya manzon Allah yana da mutunci a kamar yadda shi shine ta hanyar sace zaka biya buƙatarka, ta hanyar wannan ne kake so ka biya taka buƙatar. Ya kamata a yi hankali, ya kamata a yi hankali. To ana Ibnu Taymiyya yana cewa idan malami ya iya yi bakin kokarinsa, ko da ya fada cikin ash-shar'ul mubaddal, Kaga ita ce biɗa ko wani hadisin ƙarya kamar yadda muka faɗa, ko wani tafsiri maqlub, wani jirkitaccen tafsiri ya faɗa ciki bisa kuskure bayan ya yi iya bakin fahimtarsa. To wannan sai ya ce wa yakunu lahu min as-sawabi wal ittiba'i ma yaghmuru dhalika. Sai zan abin da suke da shi na daidai, wuraren da suka yi ijtihadi suka yi daidai, da kuma inda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar daidai ɗinsa ya rinjayi kuskurensa, daidai ɗin nashi ya zama ya rufe kuskurensa ma har baka ganin sa. Kuskure kuskure sunansa, amma kuma saboda kuskure ɗaya ba za ka rushe hasanat 10 ba. Dan ka samu mutum da sai ya a ɗaya ka rushe masa hasanat 10, wannan ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Inda a ce haka za a yi wa mutane mu'amala, ba wanda za ka bari a bayan ƙasa, kowa sai ka rushe shi, in banda waɗanda Allah ya ba wa isma, su ne annabawan Allah. Don wata rana sai ka ga wani abin da zai yi ba daidai ba, ko ya yi maka, ko ya ma wani, ko ya yi wa kansa. Allah ma da kansa a lahira aunawa zai yi. Faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, wa man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Haka za a auna, wanda ma'aunansa na lada suka yi nauyi sai ya tafi aljanna. Ko da kuwa a ma'aunansa akwai a ma'aunan laifukan akwai abubuwa da yi na ba, amma waɗancan sun yi rinjaye, shikenan sai su ƙwace shi. Amma kai ba haka ba ne. In mutum zai shekara 100 yana maka abu mai kyau, ran da ya maka ba daidai ba sai ka saka maka taka shi, ka taka wuyansa. Wani irin butulci ne wannan? In wa za a yi maka mu'amala da wannan, ina za ka yi labari? Shi ne ce kama waqa mislu zalika fi min ba'd as-sahabati fi masail at-talaq wal fara'id, kamar yadda irin wannan ya faru a cikin wasu daga cikin sahabbai a mas'aloli na saki da mas'aloli na gado. Saboda mas'aloli da ijtihadi da yawa yana shiga ciki. Aka bijiro musu da wata mas'ala da ba su da wata nassi, sai su yi hukunci da abin da suke ganin shine suke ganin a lokacin abin da suka fahimta kenan. Daga baya in an sanar da mutum sai ya janye fatawarsa, ya janye fatawarsa. Kamar lokacin da Ibn Abbas yake cewa matar da aka saki ta'taddu bi ab'ad al-ajalai, matar da mijinta ya mutu ko aka sake tana da ciki ta'taddu bi ab'ad al-ajalai, sai a lissafa wanne ne tsakanin haihuwarta da kuma ta yi al'ada uku, wanne ne zai fi tsawo, wanda zai fi tsawo sai zama shi ne iddata. Wato mace ce mijinta ya rasu tana da ciki wata ɗaya, kaga kafin ta haihu sai ta yi wata 8. To wannan sai ta yi idda a fatawarsa ta farko kafin ya sauka daga wannan fatawar, sai ta yi idda da wannan watannin, sai ta yi idda da watannin haihuwarta, wato sai ta haihu shikenan shine iddata. Idan kuma ya rasu ne sai ya zamana ta kusa haihuwa da wata ɗaya, to ba zai sa iddarta ta zama ita ce haihuwarta ba, tunda tana da idda in rasuwa ce tana da idda wata 4 da kwana 10, arba'ata ashirin wa ashara. To sai ce za ko ta haihu sai ta zauna ta yi arba'ata ashirin wa ashara, dan shine ab'ad al-ajlai. Aka je aka ga wa Ummu Salama ce ko na Aisha, na manta ruwayar, ta ce a'a, gashi abin da ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Subai'a mijinta ya rasu, sai kin yi wata 4 da kwana 10,